Alhamdulillah, wannan magana da kake faɗi, daga ciwon siga kawo kan duk wata cuta da ka sani, kamar yadda Allah shi yake halittar magani, akwai itatuwa kala-kala wanda za a haɗa maka, in Allah da in dai ka bi ƙa'idojinsu za ka samu lafiya. Kuma yanzu ba alfahari ne maka ba, su al'umma su za su ba da labari, ba ni ya kamata in ba da labari ba. Duk ɗan da aka haifan sai an yanka shi. Kuma hatta ran da aka naɗa ni sarkin taurin Talban ɗin Damagaram na wakilta, Alhaji Sani mai gidana Gwangwazo yana zaune, na ɗauko irin asaken nan masu kaifi 'yan China, na zuba kuɗi, na ce inda ɗan tauri ya zo ya yanka ya ɗibi wannan kuɗin aka rasa. Na ɗauko almajiri na danne shi, na dinga yanka mai su. Saboda haka ni ina gani a yanzu ba alfahari ne ba, in zan riƙe mutum 10 a ɗauko wuƙa komai kaifinta daga can a dinga yanka, wallahi ba mai yankuwa.
Alhamdulillah. To jama'a, kun ji wannan. Ga mai buƙatar irin waɗannan abubuwan yana iya tuntuɓar lambar da ke kan screen ɗin wannan waya ɗin. Insha Allahu zai riski Sarki Mamuda kai tsaye domin ya zamanto ya bashi irin waɗannan fa'idoji ɗin. Eh.